Miyetti Sport Arena. A nan za a gudanar da wannan shagalin bikin sallah. Shagali, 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 shagalin me? Shagalin bikin sallah da za mu gudanar a garin Damaturu a ranar 3 ga sallah. Ni naku ɗan tijara Musa Abdullahi mai sana'a, ku fito kwanku da kwarkwatar ku mutanen Damaturu. Za a gudanar da wasanni na sallah, na shagalin bikin sallah. Kar ku sake a barku a baya. Musamman akwai wasan yara da aka tanada, za a yi shi da lilika da abubuwa na wasan yara. An tanadi kwalan da makulashe wanda za a yi ranar sallah kenan. A ranar 2 ga sallah kuma an tanadi abubuwa na wasan yara, musamman da sililika don nishaɗin yara. An tanadi wannan ranar 2 ga sallah. A ranar 3 ga sallah kuma, insha Allah kuma, ni naku Musa Abdullahi mai sana'a za mu gudanar da wasa na entertaining don jin daɗin ku mutanen Damaturu, musamman a inda za a gudanar da wannan shagalin bikin sallah, Miyetti Arena Sport, Miyetti Sport Arena. A nan za a gudanar da wannan shagalin bikin sallah, watan Maiduguri Road. A nan za a gudanar da wannan wasa. Kada ku sake a baku a baya, jama'ar Damaturu, mutanen Damaturu, Yobe State. Naku Musa Abdullahi mai sana'a, ku fito kwanku da kwarkwatar ku. A nan ne za ku ga ɗan tijara yadda zai muku shagalin bikin sallah. A nan ne za ku ga. Na gode, Allah ya nuna mana sai kun zo. Naku jarumin ku Musa Abdullahi mai sana'a, Damaturu, Damaturu, ranar 3 ga sallah insha Allah ina tare da ku a garin Damaturu. Na gode.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan matsala babba, ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka, gidan miji ne kama da sarka, duniya ce hawa da sauka. Wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi. Rayuwa kowansu yake yi, kin ga laifi ne na iyaye, sun bi kuɗi suka bar halaye. Binciken aure wajib ne. Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi.
Wa alaikumus salam.
Barka da fitowa.
Barka zuwa.
Zaka ina gajiya, lafiya lau. Madalla sanne.
Masha Allah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Gurin ka nazo.
To.
Magana auren yata.
Eh.
Ba kun kai kaya ba?
An kai.
Abin duk da kuka san kun kai, ku je ku karɓi kayan ku.
A'a, a'a, a'a.
Na dai gaya maka abin da kuka kai gidana da niyyar za ku aure yata, ku je ku ɗebi kayan ku, aure ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ehe, ba zai yiwu ba.
Yanzu tun ba a ɗaura ba har sun fara sa'in sa da tsakaninsu?
Ba haka bane. Ni na fi son duk abin da za a yi, a yi gaskiya da gaskiya. Gemu ibigi gemu.
Mu zama dattijai ba zar cizo ba.
Ikon Allah.
Da abin da yaudara ko shagala ko wani abu na ha'inci ba ni a ciki. Ku zo ku karɓi kayan ku. Ehe.
Inna lillahi wa inna.
Yau tun kan tafiya ta nisa.
To, Allah ya sa haka shi yafi alheri.
Amin, amin.
Allah ya sa haka shi yafi alheri.
Amin, amin.
Sauka lafiya.
Ina jiran ku.
A'a, yo kuma tun da aka yi haka.
Hannun da ya zo ya kawo ya zo ya ɗauka. Kaji na gaya maka.
Kai.
Ba ƙira ba abin da ya shiga wayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawwa. Ne za a shigantaka? Ƙarya ce a ce mai kora ya dakon marmara, wallahi ba zai iya ba. Kaji na gaya maka. Wani abu ko wani abu. Da arzikin da ake gado mun gaje shi, kaji na gaya maka. Shashanci wai kiran sallah a mota. Saboda haka dole ne mai hankali da hankali mu fuskanci abin da muka fuskanta. Hankalin mai amfani a gare mu. Wannan bawan Allah da ya kawo kaya gidan nan akan je auro Suwai ba, batun aure babu shi. Dalili, dukkan wani bincike Allah ya hana bincike, wala tajassasu wala ya tabba arkum ba'ara. Bincike a aure Allah ya ce halal ne. To na yi bincike iya bincike, na gano wannan yaro ba mijin Suwai ba ba ne, ba wani Suwai ba za ta aura ba ne, ba kuma irin nan muke so mu haɗa zuri'a da su ba ne. Don haka duk abin da ya san ya kawo nan gidan, ƴan uwansa sun kawo da niyyar zai auri Suwai ba, to a tattara shi guri ɗaya a mayan masa da kayansu, ko kuma in na ga wani daga cikin shaƙiƙensa a zo a karɓi kayan nan. Ba yaron arziki ba ne, ba shi da kunya, ba shi da mutunci, ba shi da adalci, ba mutumin arziki ba ne. Shauran wani bayani ba sai na tsaya na tona muku ba. Ni na fi son kowa ta tafi gidan miji domin ni ne ubanta. Amma tun da ka ga na turje na ce kar a yi, to abin da na hango ya fi zamanta a gidan ya fi zuwa can ɗin.
Haka ne mai gida.
Zamanta a gidan nan ya fi tafiya can inda ake hankula a kai. Saboda za a yi kitso da kwarkwata, kuma za a yi madalla madalla tar gudun da ba za ka tsira ba, kwanciya ta fi shi. Saboda haka ke kuma ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Suwaiba, ki yi haƙuri. Wallahi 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 rantsuwa uku kenan ne miki. Na fi son in ganki a ɗakin miji. Tunda kin yi auren nan, lokacin da kike auren nan baki a gidan nan, kullum na samu labarin an je wajen ki an same ki kalau da mijinki, murna nake yi. Amma aure muƙaddari ne, aure Allah ne faɗa fa, aure sunna ne, rabuwa da shi farilla. Idan ina cutar da ke a raba, idan ke ki cutar da shi ya sake ki. To aka zo aka samu wannan farko. To menene? Allah ya baki wanda ya fi shi.
Amin ya Allah.
Ta sa mata.
To, Suwaiba, kin ga dai abin da mahaifinki ya zo da shi. Don haka mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara, mu roƙi Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Allah kuma ya kawo miki nagari. Duk shi a rayuwa na zaman duniya ba mamaki zaka iya so abu a rayuwanka idan ba alkhairi ba ne ba. Sai ka ga ya zama maka fitina. In kuma ka matsa sai Allah ya haɗa ka da shi ka je can kai ta fama da shi.
Wannan gaskiya ne.
Amma zaɓin Allah ya fi na komai.
Wannan gaskiya ne.
Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, ki yi haƙuri.
Za ki ji Suwaiba, muna so, kina so, ina so, ƙarshen ta sharri ne a gare mu. Kila muna ƙi, kina ƙi, shine mafi alkhairi. Wa asai an taka da hushe an fa huwa khairul lakum. Wa asai an tuhibbu shay'an fa huwa sharrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shine masanin abin da mu sani ba. Muna kin abu, muna kin abu, sai ga Allah ya hada ko shine mafi alkhairi gare mu. Muna so, muna so, sai Allah ya hana, sharri ne a gare mu. To mu ɗauki wannan ayar mai amfani da ita, mai imani da ita, mai tawassali da ita. Allah sa hakan shi ya fi alkhairin. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya zaba miki miji nagari wannan in an yi sai dai migirbi ya fitar da ke a jihar saki a kabarinki.
Haka ne baba, insha Allah abin da ka faɗa haka za a yi. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin da alfarma annabi Qur'ani. Amin amin. Allah miki albarka kin ji. Allah miki albarka. Ubangiji Allah ya musanya miki da alkhairi. Za ki samu miji nagari. Ku mutu tare, ku tashi tare. Ku shiga aljanna tare tunda aure aka yi na ƙauna na soyayya. Eh, Allah ya sa ki gama lafiya. Tunda kika fi magana ta, kin ga wannan kenan turba ba ta barin gida. Eh, ai nono ne irin na ramma. Nonon biyayya, ma biyayki tunda take ta bata bare ba Allah ya gafarta ramma. Ramma ne da magana.
Haba mai gida, ka daina wannan.
Dole ne in goga mana.
Mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya sa aljanna ce makoma.
Miƙon wayan nan.
Haka.
Ba jiya na kawo maka wayan nan bata cika ba ka dawo min da ita. Wai me yasa kake ojoro ne?
Hajiya. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki riƙe girmanki da Allah ya baki. Sai ki gama lafiya. Me ya rage muku yanzu a duniya?
To.
Illa ku bi Allah. Abin da ya ragu wa ƴaƴayenku da jikokinku, ku nuna musu hanya bin Allah da bin tsarin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ke ina gulma? Me ya kai ki shiga harka ta wai bana riƙe aure?
To kana riƙe auren ne ƙarya ne maka?
Na taɓa aureki?
Yo ni me zan da kai?
In ban da ƙazamin damu, me ya kai furazani? Me za ki shiga hurɗata?
Na shiga saboda kai aure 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 44 kana saki. Ba ka da riƙon aure, dole ne ko in je in faɗa ma iyayen 'ya'ya ka daina mai musu da 'ya'ya zawarawa.
To yanzu dan Allah dan Annabi da kika je kika faɗa, riban nawa kika ci?
Ko ban ci riba, na samu lada.
Yanzu da zama kika yi a gida, kika riƙe carbi, kika yi walaha, kika yi istighfari da hailala da salatin Annabi, ya fiye miki wannan abin.
To aka ga maka bana yi?
Da kina yi, wallahi ba za a same ki da irin wannan halin na gutsuri tsoma ba. Kwata kwata ba za a same ki.
Kai ka fita harkata.
Ke ma ke.
Ka fita harkata.
Ke ma ke.
Duk inda ka je neman aure, in dai har na sani, wallahi ba tsoron ka nake ji ba, sai na je na faɗa na ce ba kwa riƙon aure.
Ni kuma wallahi ban taɓa barin ki ki zauna lafiya ba, dan ba ruwana nan.
Ha?
Ba ruwana da girman ki, tunda baki ga girman Allah ba, ba zan girmama
Me za ka yi min? Me za ka yi min? Ni ba tsoron ka nake ji ba fa.
Ni tsoron ki nake ji?
Ni ba tsoron ka nake ji ba.
Ni tsoron ki nake ji?
Billahi lazi ka fitar ka harkata, in ba haka ba in ban haɗa ka da jikoki na ba sun maka dakan sakwara, Allah kina.
To ki haɗa ni da jikokin naki ma. Jikokin naki wasu mutanen arziki ne.
Mutanen arziki
A jikokin ki fa har da akwai mai shan taba.
Au, shan taba.
Eh.
Shan taba.
Kwarai kuwa.
Ka aina ka gani?
Ya ban gani ba.
Ka rantse jikoki na
Kuma za ki rantse da Allah a jikokin ki ba wadda ake zuwa a ɗauke ta da mota a mota a tafi da ita yawon gantali?
A'a.
A jikokin ki.
Allah ya kiyaye.
To ki rantse.
Allah ya kiyaye.
Ki rantse.
Na rantse da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai kin sake yin wankan musulunci.
Arni ya ce ni?
Ban sani ba.
Kai ɗan nan ka kiyayi kanka da bakin duniya.
Ke ma kin gabarin gaya miki ran nan sai da na mariyar babanmu.
A to Ni na fi ƙarfin mari.
Kiyaye ni.
Na fi ƙarfin mari, ni da ka gani ɗin nan wallahi ka taɓa ni jikoki na zan sa su yi maka dakan sakwara. Wallahi ka rabu da ni, na gaya maka ka fita daga harkata tun da wuri. Ka fita daga harkata. Ba ka da kunya, ba ka ƙyale babba ba, ba ka ƙyale yaro ba. To ka ci gaba da yi. Duniya ce ta ishe ka. Riga da wando. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Ina kili-kili da idanu. Ina kifta ido kamar na yarinyar kaza zai yi rashin kunya. To ni in ka min rashin kunya rama zan, dan ba tsoron ka nake ji ba. Ai maka dokan tsiya kuma wallahi.
Sannu a hankali, a hankali kin ji? Sannu a hankali, a hankali. Yawwa.
Wai Safiya, ina Maryam ta shiga ne?
Ta ɗan fita ne, mama.
Yanzu yarinyar nan duk abin da nake gaya mata ba za ta ji ba. Yanzu duba da yanayin da ake cikin nan, bigil a jima kaɗan sai ta fita, agil a jima kaɗan in neme ta in rasa. Ga yamma ta yi ma ko tunanin yamma ba za ta yi ba.
Mama ta ce ba za ta daɗe ba, ki haƙuri.
Ba za ta daɗe ba da haka ta je ta tsokalo rigima da aka zo aka zane ma har cikin gida ba. Ni wannan yarinya ban san yadda zan mata ba.
Eh, ni ma sai da na faɗa mata haka na ce mata kar ta fita, ta ce min ai ba daɗewa za ta yi ba.
To yanzu nan Safiya ni ma bata ji magana ta ba, taki za ta ji. Allah ya shirya min ita, ni dai ba zan yi mata baki ba.
Sa takalmin mu.
Mu je ki kai ni ban ɗaki.
Sa a hankali.
Allah ya shirya min ita.
Amin. Sannu. Sannu.
Yawwa. Duk jikina ya nuna.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Allah ya baki lafiya.
Amin, Allah ya miki albarka.
Amin ya
Sa a gama da duniya lafiya.
Kai ne kake sallama da ni?
Eh, ni ne nake sallama da kai.
To lafiya?
A lafiya kalau. Abin da yasa kaga na zo gurinka.
Tam.
Shi dan adam ala kulli halin nuna masa gyara ake in yana kuskure.
Haka ne.
Kuma shi dan adam wani baya auren matar wani.
Ta.
Matan mutum kabarinsa. In dai Allah ya rubuta matarka ce za ta zo wajenka sai ta zo.
Ta.
In kuma ta zo ba Allah ne bai nufi ba.
Ta.
Shawarar da zan baka sai da zo ma na gane ka.
Haka ne.
Mahaifinka mutumin kirki ne.
Haka ne. Gaskiya ne, ka faɗa ka ƙara faɗa.
Amini na ne kuma.
Ta.
Kuma mun zaman lafiya da shi, Allah ya gafarta masa, Allah sa ina aljanna.
Amin.
Amma halayya da ka ɗauko ta aure aure da kake yi, ka aura ka saki, ka aura ka saki, mahaifinka bai ba.
Haka ne.
Gado na arziki an so a yi shi, na tsiya ne ba a so a yi shi.
Haka ne.
Amma gadon arziki in ka gaji mahaifinka za mu ce baya ta yi kyau.
Haka ne.
To do Allah ka daina. Shi yasa wannan auren sakin da kake, na ce ni ba zan haɗa aure da ƴata da kai ba.
To.
Na ce da Alhaji shi zo ya karɓi kayan da aka kai gidana, ba zan aura maka ƴata ba.
To.
Kuma haramun ne in dai kana sani kake yin hakan, to za ka haɗu da fushin Ubangiji.
To.
Ka ji na gaya maka.
Shine.
Ka kiyaye irin wannan.
Na ce to, kuma da kake mun magana gado na arziki da tsiya, gadarsa ake, ni tsiya na gada.
Tsiya ka gada.
Eh.
A bakin ka daji, amma ubanka mutumin kirki ne, mahaifinka.
Na fi son abin tsiya da na arziki.
Ko?
Kwarai kuwa. Ni ai shine ya tsiya ce ta karɓe ni.
To ni ko arziki na gada ga ubana daga kakana. Na haifa kuma yar arziki, kuma kai tunda dan tsiya ne, ni ba zan ɗauki dan yar arziki ba dan tsiya ba.
Ka je ka riƙe rayuwarka in riƙe tawa.
Au.
Ba za a auri yar taka ba. Yarka mecece ita? Yarka yar gwal ce? Ko kuma yarka tafi yar kowa? Dan ba a bani ba me? Ni barin gaya ma wani abu wanda baka san shi ba.
Na'am.
Wallahi tallahi da ka ganna nan a rayuwata ba abin da imin zafi da halin mutum.
Na'am.
Da kuma abin da yake yi.
Na'am.
Ba abin da imin zafi.
To.
Yawwa, saboda haka in mutum bai shiga rayuwata ba, ba abin da imin zafi da shi. Ya je ya karata harkarsa.
Alhamdulillah. An zo wajen. Dama na ɗauka da nema faɗa za ka ɗan karya ko.
Eh.
In ce yattawa ma da ka ambata na baka, amma na ga kana nan akan bakanka.
Ina nan.
To saboda haka batun aure babu.
Ka daina nuna ni.
An nuna ka. Na nuna watan Ramadana ai ya fi ka daraja.
To.
Na ce na nuna ka, na nuna watan Ramadana ko.
Ka je Ka je ka nuna cidama.
Da hannun nan nawa?
Karewar ta ka je Ka je ka nuna tauraro.
Ka ga ma wannan? Ni kake nuna wa?
Na kai kanin babanmu ne.
Aminin ubanka ne.
Yadda baka ga girman Allah ka girmama shi ba, ba zan girmama ka ba.
Wa?
Kai din.
Ban ga girman Allah na girma.
Eh.
Na girmama wa?
Baka girmama Allah ba, ba zan girmama ka ba.
Ni kuwa ni na girmama Allah tunda na hangi cewa baraka ce a jikinka na zo ne maka nasiha.
To.
Kai ko da baka san girman Allah ba, baka san dokokin Allah ba, baka san dokokin Annabi ba, kake wannan kama kare din ka zama auren dandano.
To ai attaqwa hauna, tsoron Allah.
Ka zama auren dandano. Suno ta waina ta baka lashe.
Na dandana.
Auren ka wajen 44 fa, 44.
Ai abin da sai ne dubu kan na mutu.
Ka yi aure dubu baka Annabi salati dubu ba. Ka shiga uku.
A gaban ka nake.
Ai da abin da kake na sani. Auren nan bayan Allah ya ce amma kai mai kwaɗayi ne masa ne wasu lasa waru ba. Kai mata biyu ko uku ko huɗu. Kai yanzu na ce 40 ka ce sai ka yi dubu.
Insha Allah.
Yanzu dan adam ya aure dubu, yanzu in ka kalli wannan mutum a me za ka kalle shi?
Sai na yi.
Allah ya ga Allah shirye ka.
Amin.
Baka halin mahaifinka ba.
Eh.
Mahaifinka dai irin ke zuwa masallaci.
To.
Wannan baka halin ubanka ba.
Kakka face mun, kakka shafa mun majina.
Dan iska.
Wanda ba kwa neman albarka kuna la'anta 'ya'yan mutane. Duk mai la'antar ɗan wani wallahi ɗansa ne la'ananne. Duk mai neman mu da sharri bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ta ƙare a kansa. Da na'ibi da liman da mamu kowa halinsa ya sallace shi. Me a ciki? Ba abin da kuka iya sai sharri. Ku zo ba Ƙur'ani ba hadisi, ka zauna kai ta labarai. Ka zama ɗan jarida, ka zama ɗan YouTube, ka zama ɗan Facebook. In an magana ku ce "Ah, ustazu, ustazu, ustazu da YouTube."
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin dawo?
Na dawo.
San da dawo. Kiga kina fita ta tashi kuma ta tambaye ki.
Ko dai munafunci kika yi min algungun? Maman da na fita na batta tana bacci, me zai tashe ta? Sai dai in ke kika tashe ta dan ta tabbatar bana gidan.
A baya za a yi na tashi ta ita da bata da lafiya. A ina ma son hankalin ta ya tashi kenan in na tashi ta na ce mata kin fita kuma kin san ba ta so.
To ban san halinki ba ne ba. Kuma fitan ma da yaushe nake fita, in kin ga na fita sai dai karɓo magani, yanzu ma kamawa ta yi na fita.
Ni dai ina faɗa miki dan Allah ki dinga kiyayewa. Kin ga dai ba daɗi da yanda ba ta da lafiya kuma muna ƙara ɗora mata wata damuwa. Mu kiyaye dan Allah.
Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici yana da kunci.
Ina ta sauri, Allah ya taimake ni kuma na zo na same ka, ina ta tunanin ba zan same ka ba.
Wallahi ko ina nan ina ta ƙoƙarin zan dai fita ban fitan ba ne.
Eh. Dan Allah na dan zo da wani dan koke na ne dan Allah dan Annabi. Ka san rayuwar yanzu sai a hankali. Wani lokacin ɗan abin da mutum zai samu ma ya kai bakin shi sai kaga yana nema ya gagare shi. Ga yara. Ni wallahi na gaji da wannan zawarcin. Shine na ce bari in zo gurinka. Tunda kai mai dalilin aure ne, kanan neman wa mata da yawa miji sun yi aure.
Na ce bari in zo in same ka, ni ma a ɗan samun mun mai ɗan gwaɓi-gwaɓi inda zan je in huta, ya zama na abubuwan da suke nema su fi ƙarfina, ni na fi ƙarfinsu. Shi ne na ce bari in zo in same ka in gaya maka.
Alhamdulillah. Dama ai jinkiri wani lokacin shine ɗin alherin. To amma da tuntuni ma kin faɗa, ai da tuni an yi an wuce gurin. Kaga ba ka je da ka ga mace wai bazawara ka je ka fara yi mata tallan sana'ar ka ba. Kin ga sai a ɗauka kamar wani abu za a yi ba daidai ba. To mu sana'ar mu tana da ƙa'ida, tana da dokoki, akwai sharaɗai. Yauwa, in dai mutum ya bi to zai samu nasara. Amma an ka kuskure to sai dai fa ka yi haƙuri. Yauwa. Da hakan za ki iya bin dokokin shikenan fa ni'ima.
To, ba damuwa, me dokokin?
Alhamdulillah, to kin ga dai ba wai haka kawai ake zuwa ai ba. Sai ka ɗan yi wani abu, saboda zan hau mota, zan hau abin hawa, zan ci gita miki, zan je na nemi wa'yansu haka. Kin ga dole sai ka hau abin hawa dai. Yau kuma sai ka bar wa ka kai ma gida abu da za ka je kai sana'a akan wani shi ma. Kin ji dokokin da kuma bin lalle in aka kawo maka, kada a kawo a kuma ka a kuma ka ka ce bi ba. A'a, in aka yi so biyu uku to ka tabbatar ka zaɓa, in Allah da kuma za a yi nasara, shine kawai.
To, na ji dokokinka duk ba wani abu ba ne, amma abu ɗaya babu komai a nemo. In ka nemo ka kawo abin da na samu a jikinsu, ni ma sai in ringa yaga maka. Dan yanzu wallahi ba kuɗi a hannuna. Yanzu ma da ƙafa na daɓo tun daga gida na zo nan ba. Da ƙafa na zo, da ƙyar ma na ƙaraso.
To shikenan. Dan Allah kar dai a samu kuma ido ya rufe. Yawwa, dan ka san akan ce yan magana wai talaka shi ya san girman tsire. Kada kuma ki ga kuɗin ki ga girman su ni kuma ki banna a baya. A ai magana ce ta gaskiya.
Na ai ba za a yi haka ba, ai ba halina ba ne. Ya za a yi kai min hanyar samu kuma in samu in guje ka? Ai ni ina gaya maka ma biyu ma za a ringa rabawa.
A shikenan, a to
biyu ma za a ringa rabawa ma. A baka rabi, ni ma na ɗauki rabi. Ai hanyar arziki, mutum ya maka hanyar arziki kuma sai ka zo ka watsa mai ƙasa a ido.
Alhamdulillah.
Ba halina ba ne. Ban iya wannan abun ba. Kai to godiya fa nake, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan. Ki ji ni ko ni na zo ajiya ake ciki ko kuma ke ki kuma dawowa.
To
Duk abin da ya kasance za ki ji ni.
To shikenan.
Allah ya bada Madalla.
Na gode fa. Na gode. To sai an jima.
To mutane ai kan kuɗi, ai da kuɗi, da kuɗi, ai kuɗi sai su tashi gari ma. Sannan ki dinga ke ba halinki ba ne sanda su zo kuma ki manta ai mutum nawa haka abun nan. Allah dai ya ba mu sa yadda yake na ai tuni za a ji dai insha Allah. Bari ka gani.
Ai na gani. A dawo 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 dawo. Iye. Gani ya kori ji. Eh. Ah! Ba ni ba dukan ki zan ba. Ba dukan ki zan ba. Ai dukan sai iyawa.
Baba, ai ni alhamdulillah gara ma da Allah ya kawo ka, na ji daɗi. Yanzu nake ce mata te maza maza ta tafi gida.
Kamar ya yanzu?
Shine mana.
Yanzu kake ta tafi gida ko ne yanzu ka sallamo ta?
A'a, ba maganar sallamo
To yanzu ta zo? Kana kalli bayani na fa ko dan kwali ta kasa daura, kallata ba?
To Yanzu nan ta shigo fa take ce min za ta je a yi mata kitso.
kallata ba ta kasa daura dan kwali. To kitso a nan gidanka za ki kitson, mace ce da kai tunda ka sake wancan ka nemi wannan ban baka ba, ka yi wani auren? Mu za ka duk gidan mu ba wanda bai iya tafka igiya ba, daga maza har mata a ga mana kitso.
To ni dai gaskiya tsakanin Ni dai ba ni na ce ta zo ba.
Ko kai kake kitson?
Ita ta zo da kanta kuma.
Wato ko za ka lalata min rayuwar ya.
A to gaskiya in In dai haka ne gaskiya magana ta gaskiya ko sai dai in kai sai zan shigar da ƙara wallahi.
Ka ma lalata min.
Tunda sharri ne mana, ni ba ni na kira ta ba, yanzu ta shigo na ce gara da To ni me kake nufi me nai?
To me aka yi da ta shigo?
Ni yanzu nan fa a zuciyata ka riga na ma fa a baki, ni na riga ka a zuciya na ce kuma yanzu yanzu nan nake so in gaya ma. Wallahi baba ka gode wa Allah. Domin me baba ko yarinyan nan ko ka ba ta ilimi.
Eh.
Ilimi.
Ta karanci ilimi, kai kuma ka dura mata ilimi.
Kamar yaya?
Haka ne, ka ƙyale ni a kan da ganka. To wallahi wallahi na ga abin ya fi ƙarfin baka da baka, sai hukuma ta shiga tsakaninmu da kai. Wallahi sai hukuma ta shiga tsakaninmu da ke. Ka ji na gaya maka.
Kamar yaya?
Me na gani?
To wai ni gidanka na je na ɗauko ta, ita ta zo da kanta. Ta zo na ce mata ta zo ta fita, aka yi aras ko kai ki taɓa kai da ita.
Na kalle ta a yaya? A hayyacinta take?
To
Kalle fa idan ta fa kamar an jika kanwa.
A buge take, a buge take, ƙwaya ta sha. A buge take? Ko kuma ani ne a buge? A'a. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ba komai.
Ka ce ka zo ka ganta a yaya? A'a. Ni wallahi ba ma zan yadda ba. Ka ganta a yaya? Me kaga ta yi?
Na kallanta ba dan kwali kanta yanzu take dora shi.
Na biyu kuma mayafinta a kafaɗa. Na uku kuma fuskar ta ba haka take ba. Idan ta yi ja kamar an jika kanwa. Ya wani rawaya rawaya ta ruwan tasa.
Sai
Tsakanin mace da namiji wuta da fetur ne. Ku kada ce kuku biyu, shedan ne a tsakani. Wannan ka rubuta ka ajiye. Ni dai kurum kurum. Kurum kurum ka je ka cuce ni, amma hukuma za ka ji kira.
Ni ma ka cucan.
Ni ma
ka zo ƙofar gidana ba wanda ya taɓa yi min wannan zargi.
Gawa na kawo maka?
Ai zato zunufi ko da ya kasance gaskiya.
Ai ya wannan ya wuce zato. Me ya kai fura ne? Ga yamu me ya kai fura ne? In ba mugun damu ba. Me ya kawo ta gidan?
Kiranta ne.
Ki zo ki wuce. Ki zo ki wuce.
Ka ba a wa mace haka.
Na mata.
Bin su ake a hankali.
Kai ai a hankalin ka bi ta ko?
Saboda rayuwa.
Rayuwar me?
Yanzu aka kabu wannan da gudu ko yarka ce ba mutuncinka ba ne.
To ba mutunci ne ba.
Ba ka gani tana da gaban jiki, nama tana da nama.
Baka da mutunci kenan?
To wai na mari babanmu ma bare kai.
Babanku?
Kwarai kuwa. Ai ni a gida ba a yi mun faɗa, dan kaina ne ni.
Azali.
Na watsa baban mu ruwa.
Wallahi, wallahi.
Eh.
Ba ma ka da ki babanku ba ko kamar shi. Ka ga mahaifinka ko mahaifiyarka magana. Billahi al'azim kanshin aljanna ma ba za ka ji ba. Iyaye sun fi ƙarfin wasa.
To in wazi ne ka tafi tasha kukar idau ka je.
Na dai ga maka.
Ba a nuna ni.
A ai ni yanzu abin da kai ai la'ada ne. Ka gama uwar kuɗin. Ka daki ubanka ka haɗa uwa ka ruwa.
Ina yi.
Alba da haƙuri.
Ba da kunya.
Auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren
Ki riƙa ɗaukar kafa kina zuwa hawa gurin saurayi. Kuna fita yawo. Ki zama min da daraja ta da kima ta da darajar gidan. Dan abin kunya. Ina ka taɓa jin an yi haka? Yaron da ke ɗan iska ne, wulaƙantacce irin wannan. Da mahaifiyarki da ni duk ba wani abin kunya a gare mu. Alhaji Shazali. To a hirɗinki ba nan gidan ba. Kada ki yadda ki ɓata mana tarihin gidan nan. Mun gaji arziki, mun gaji abin arziki, kuma muna abin arziki. Mu kuma 'ya'yan arziki ne. Wannan shine farko, shine ƙarshe. Haka kurum ki zama wa kanki da daraja, ki zama wa kanki da mutunci. Mutuncin kaza gashinta. Mutuncin 'ya mace gidansu. In ta bar gidansu ɗakin miji, in ta bar ɗakin miji kabari. Ai an tambayi na Aisha me ya darajar 'ya mace, tace biyu ce. In ba ta gidan mijinta to tana kabarinta. To kina gidan ubanki. Kin ga gida mai daraja na farko kenan. Ai da uba ake ado, riga ko a kasuwa a saida, nan ne na haife ki. To kan ƙara kin sake zuwa gurin Alhaji Shazali. Ba ke ba shi. Wahai ne yake ta kiyaye gawansa, shi kuma ya kiyaye ki. Kin san ɓacin raina. In raina ya ɓaci ban iya fushi ba. Sai in miki raunin da zan zo ina kuka. Dan na fara duka mutum inda kan na samu makiye haka nake yin duka. Saboda gadon gidanmu ba ma san ɓacin rai. In ya ɓaci kuma rai ne zai ɓaci. Kin ji abin da na ga miki? Kin au to shine ke kuma da kunci kamar gabiya ta ƙunshi dawa. Ke ba au to akwai shawarar na akaba. Ke soyayya da nanan ki ko? Kan ki ƙara zuwa gurinsa, ki ce kin ji in ji da kunne na.
Hawa mai gida, ka yi haƙuri, za a yi mata magana, za a abin nan ka san yaran yanzu sai an bi su a hankali. Suwai ba. Da hankalinki da tunaninki ban taɓa tunanin zan ji wannan kalman ba. Ki duba ki ga irin tarbiyyar da aka miki a cikin gidan nan. Kuma ki sani cewa wannan abin da kike yi ba ɗabi'a ba ne na 'yar Bahaushe. Ta ɗauki ƙafafuwa ta je ta bi ɗa namiji. Ɗa namiji ne aka sani da ya wanko ƙafafuwa ya bi 'ya mace duk inda take. Shine sanin darajar mace, shine sanin kiman mace, shine girmama iyayen matar da kake nema. Don Allah, don Annabi, Suwaiba, ki ji wannan nasiha. To wai namiji ma ya bi kama ya ka gama da shi, ballantana ka bi shi.
To ka gani?
Suwaiba, kin ga tun da wannan aure ba yiwuwa zai yi ba. Don Allah, don Annabi, ki tattara bawan Allah nan ki watsar da shi.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya fitar miki da nagari, shi kuma Allah ya haɗa shi da can daidai da daidai da shi.
To.
Kin ji ko?
Kin ji abin da mamanki take faɗi? Ba ita ta haife ki ba, amma irin nasiha da take miki, ko ita ta haife ki wallahi sai dai haka. Ina za mu haɗa tsiya da irin masifa da bala'i da tijara da tantiri da watsiya da watsewa da tsinewa da tsitsitsi. Ina roma da su.
Ni kuma mai gida idan kana cewa ba ni na haife ta ba sai in ji ba daɗi.
Ma'ana ai misali Misali yanzu wani ba faɗa ke mata na gaskiya ba?
Eh to.
Ba ke kika haife ta ba, ai biyayya aure da kuma sanin ya kamata, kin san ai ko ma menene, ai a lahira zaki ɗauki ladanki.
To idan ban ƙaunar ka, mai gida, ai dole ƙaunan nan da nake maka, dole in ƙaunaci abin da ka haifa, dole in ƙaunaci ko kare ka kawo cikin gidan nan, dole in ƙaunace shi, mai gida.
Wannan kin ji na gaya miki, yaron nan bayan irin abubuwan da aka gaya min, ashe akwai wani amma da ake gaya min, ka ji har shaye yake yi. Kodin, roci, Benylin, bala'ilin, masibalin, ka'ilin, diyaza, zumbur, shaka ga aljan, kashin shaidan, duk ƙwayoyi ne wa'annan. Wannan in ka sha zaka fita daga hayyacinka. Ni da na ga zahiri da dahuwa da farfesu da suya, labarin wuta suke ji, tsire shi ga zahiri ake kara shi gaban wuta. Ai na je gidan nasa.
Yanzu malam, daman duk abin da ake faɗa daman kana ji, yanzu har kaya kai fagen ka gani da idan.
Oh. A ai ganin arha gaba karo take sallar walaha. Ka ji dalili kenan. Har laka ce ma hanci yayi. Da girma na da komai laka ce man hanci saboda ba shi da kunya. Allah ya sa 'yan kirkin na kusa.
Gaskiya ba za mu haɗa
Raina in ya ɓaci, yara da suke karyo masara suke gasa a ƙirji na saboda zafin zuciya. Amma sai na danne. Na gani ya nuna mana mara kunya ne shi tantiri. Ya gaggaya min magana. Na ce mahaifinka malami ne, shi ke mana limanci a masallaci. Na rantsa miki da Allah da Annabi.
Kuka, mai gida, kakkai kuka.
Ba
Dan Allah kakkai kuka. Dan Allah dan annabi, mai gida, ka bar kukan nan.
Dole ne kuka.
Dan Allah ka bar kuka. Dan Allah ka bar kukan nan. Kuma baban ki yana kuka. Dan Allah ki bashi haƙuri, insha Allah ma ba za ta ƙara ba.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya kage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya kage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina ƴan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah, hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa, ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke.
Ka rabu da basir.
Duk nisansa.
Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.